Da wacce hanya ake bi a iya tabbatar da shigar wata, jama'a? Akwai hanyoyi guda uku, mun gabatar da biyu saboda su ne shari'a ta zo da su. Hanyar farko ita ce, idan 29 ta yi ga wata, to daren da zai biyo baya shine daren 30. To ku je ku duba ku gani, idan Allah ya sa kuka dace, madalla, kun ji hanya ta farko. Hanya ta biyu ita ce, idan ba ku dace kun ga wata ba, to shi kenan kashe gari sai a ɗauki cewa lissafi ya cika 30. To wan kashe gari sai a tashi da azumi. In kuma Ramadan ne, to wan kashe gari sai zama ainihin ƙaramar sallah. Jama'a, waɗannan hanyoyin su ne kaɗai shari'a ta yadda da su. Amma shari'ar Musulunci ba ta yadda da ganin wata ta hanyar hisabi ba, ilimin hisabi ba a yadda ba, ko kuma a ce an duba ta ainihin satellite an iya ganowa. Shari'ar Musulunci ta allaka ne ala ru'yatul basariyya, akan a duba da ido a gani. To sai dai bari ku ji, a da akwai wata mayaudariyar na'ura da suka yi, tabaran hangen nesa ne. Abin da yasa na ce mayaudariya, a jikin ita na'urar an yi programming akwai jinjirin wata. Don haka kana ɗagawa ka duba, in ka daɗe sai ka hangi jinjirin wata, ba jinjirin wata ne ya fito ba. Idan da za ka kalli gabas, kudu, arewa, duk za ka gani. Idan da za ka duba daren 15 ga wata ma za ka gani. So a jikin ita na'urar ce aka yi programming. Haramun ne musulmi su dogara da wannan, dan yaudara ce. Ana nan sai suka kawo magana ta cewa za a iya dubawa ta hanyar na'urar bature a iya gani. 2010 tattaunawa ta yi zafi ƙwarai da gaske tsakanin manyan malaman duniya. Ka duba wannan tattaunawa, har yanzu tana nan akan intanet da manyan malamai suka yi ta tattaunawa. Amma ƙarshe dai shine bai halatta ya zama kawai mu zauna sai a ce wata na'ura ta ga cewa yau an ga wata ko kuma ba a gani ba. Amma bari ku ji, technologically akwai wata na'ura da aka yi ta, ita kuma za ta guiding ɗinka ne, za ta taimake ka ne ta nuna maka inda ya dace kai ka dubi watan. Ba ita za ta gano maka watan ba. Wato kamar yadda ran nan na gaya muku cewa sirrin ganin wata shine a dubi ina rana ta faɗi. To ita wannan na'urar ana saitinta ne da ainihin hasken rana. Na hakan aka yi saitinta da hasken rana, za ka kafa ta ne a saman kwamfuta ka ko saman laptop ɗinka. Yanzu an yi handset waɗanda ma suke da ita, waɗanda inbuilt ne. Tana nan tana kana nan kana yawo da ita a ɗaki ko tana nan a cikin ɗakinka, amma tana nan tana bin inda rana take tafiya. Idan lokacin faɗuwar rana ta yi, sai ka ji ta yi ainihin beeping, sai ka ji ta yi ƙara galalan haka. To inda ta nuna maka, tana nuna maka isharar saitin nan wurin, daidai wannan parameters ɗin ya kamata ka nemi wata. Ko an fahimta, jama'a? To malamai su tsaya su fahimta, wannan na'urar ita ba irin waccan bace. Ita wannan babu laifi wajen amfani da ita. Domin yau shekara 2 kenan aka gayyace mu taro a ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, da aka kawo magana wannan na'urar, har sai malamai suka nemi su condemning ɗinta. Sai da na ce to a yi haƙuri, ni ɗan makaranta ne, amma kuma karatun da nake akan irin waɗannan na'urorin ne. Ita wannan na'urar ta sha bamban da waccan. Wannan na'urar ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take. Da na'ura ce wadda take sai wani da wani, yanzu kwana kaɗan za ka ganta ta abin. A wannan lokaci nake faɗa musu. Amma a wannan lokacin ka tafi Saudi Arabia, shagunan da suke sai da kwamfuta ma duk za ka ganta made in China da an yau ta. To yanzu galibi suna yo su, ga sunan suna abin nan. Saboda haka baya halatta a dogara da hisabi, ilimin hisabi ko ilimin taurari, shine ake kira astronomy. Astronomy bai halatta ba. Astrology kuwa haramun ne, don shi wannan tsubbu ne. Bai halatta a dogara da ganin wata ta wannan hanyar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi a cikin littafin shi ainihin wato Ahkamul Qur'an yake cewa wa qad zalla ba'd ashabina, ya ce wasu malaman mu sun yi kuskure. Fahaka an Shafi annahu qala, wani cikin malaman mu na Malikiya ya kuskure, ya ce ai an samo daga Shafi'i, wai Shafi'i ya ce yu'awwalu alal hisab, za a iya dogaro da ilimin hisabi wajen ganin wata. Sai Ibn al-Arabi ya ce wahiya asaratun la ko la la'allaha, wato wannan ainihin Kuskure ne wanda yake babu madalla da ita, ba a madalla da wannan kuskuren. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wata tattaunawa da malaman suka ƙara yi ita ce, ina hukuncin mutumin da ya ga wata shi kaɗai, ya zo ya ba da labari aka ƙi karɓe? Wasu malamai sun ce sai je azumin shi, wasu kuma malamai mafi yawanci suka ce abin da ya fi daidai shine ya ruguza nashi lissafin ya bi nasu. Wannan magana ita ce daidai wadda mun tattauna ta a baya, cewa ɗaukar azumi da sauke azumi da yin layya da kuma hawan babbar sallah da yin arafato abu ne na jama'a. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.